孩子们，今天的活动非常重要，为什么？因为是
Yau na koya wa yarana a yadda crankshaft yake aiki a inji. Kusan kowane injin da yake amfani da man fetur ko diesel yana da crankshaft. Sai da na gama koya musu yadda abin yake aiki, suka kalli bidiyo, sannan kuma aka ba su 'yan kayan wasa domin su su haɗa irin crankshaft ɗin da kansu. Kuma ba a gaya musu komai ba, kawai takarda aka ba su za su iya karantawa da harshen su, sannan su yi aiki a group, wato a haɗaka, domin su haɗa abin da kansu. To wannan yana koya musu na farko warware matsaloli da kansu ba tare da malami ya nuna musu da ake yin komai ba. Na biyu kuma a yi haɗaka, a samu haɗin kai da mai wannan ra'ayi da mai wancan ra'ayi, wannan ya san ƙarfinsa, wancan ya san ƙarfinsa da daban, sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a tun suna 'yan ƙananan yara ana koya musu irin waɗannan. To shine za su girma su ringa kafa kamfanoni, suna gina injina, suna gina fasahohi, suna ƙirƙire-ƙirƙire, sannan kuma suna sanin darajar amfani da nasu harshen wajen kawo ƙasa su ci gaba. Saboda haka ni ban amince da wani wai skill akan digiri ba, a'a. Ni abin da ma na gani shine kasarawa ne da gazawa na kasa cewa shi wannan skill ɗin ai yana daga cikin digiri. Idan kana digiri ya kamata a ce kuma kana koyan fasaha da hannu na yadda wannan abin yake aiki. To amma da yake tsarin ilimin mu na Najeriya ya gagara, ya kasara, ya lalace, da har sai ake gani kamar digiri wani abu ne wanda yake daban da skill. Amma skill ɗin nan tun yara suna 'yan ƙanana ma ya kamata a ce an fara koya musu tun suna primary, su gane cewa ilimi da skill ɗin duk tare suke, duk jirgi ɗaya ɗauko su, da digiri da masters da skill da haɗa abu da iya amfani da hannu da iya amfani da basira, duk tare suke tafiya.
这个地方是 crankshaft。
Crankshaft.
Crankshaft.
Saboda haka ya kamata a ce an gyara tsarin ilimin mu ne ya kasance wannan skills ɗin akwai su a ciki, ba a ce wani a'a gwamma ka je ka samu wani skill ɗin haɗa mai shayi akan ka je ka samu digiri ba. Wannan ba daidai ba ne.
垃圾垃圾垃圾垃圾。